Wasu siffofi wanda dai siffatu da su Allah yana son sa. Don haka ka karkaɗe kunnuwanka ka ji, idan kana da waɗannan siffofi ka gode ma Allah cewa ka samu kanka ko ka tsinci kanka a cikin waɗanda Allah yake so. Allah ya sa muna ciki. A cikin wannan dangi waɗanda Allah ya fara bayyanawa a cikin littafinsa mai tsarki yana so, su ne al-muhsinun, masu kyautatawa, masu alheri, masu nagarta, masu kirki, masu kyautatawa tsakaninsu da Allah, masu kyautatawa tsakaninsu da kansu, masu kyautatawa tsakaninsu da bayin Allah. Duk wanda ya sifatu da wannan sifa ko ya kamantu da wannan kamanni ko ya ɗauki wannan hali, to Allah ta'ala yana son sa. Allah ya bayyana haka a cikin Alƙur'ani a gurare daban-daban. Za mu ji waye al-muhsin kuma ya za ka tsinci kanka a cikin wannan sifa har ka faɗo cikin waɗanda Allah yake so. Wanda idan Allah yana son ka to ka gama komai. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi. Saboda in Allah yana son ka ka gama, in Allah yana kinka kuma ka gama yawo. In ku Allah yana son ka to ka fara yawo, in ku Allah yana kinka to ka gama yawo. Allah ya ce ku ciyar a tafarkin Allah, arzikin da Allah ya muku, wadatar da Allah ya muku, damar da Allah ya baku, ikon da Allah ya baku, kakin da Allah ya baku, mukamin da Allah ya baku, kujerar da Allah ya baku, kuɗin da Allah ya baku, wadatar da ya baku, mukamin da ya baku, ilimin da ya baku, duk ku yi amfani da shi wajen taimakon addinin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati, kar ku jefa hannayenku cikin halaka, ku ƙi yin abin da ya kamata kuma ku yi abin da bai kamata ba. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah ya ce waɗanda suke ciyarwa a cikin wadata da cikin kunci, sannan kuma suna haɗe fushi, suna kuma yafewa mutane. Allah yana son masu kyautata. Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wa in tasfahu wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. In ta'fu, afuwa shine kada ka wa mutum komai dan ya cuce ka. Asafu kuma kaka zarge shi akan abin da yayi. Taghfiru kuma ka ce ka yafe masa. To sai Allah ta'ala yana son sai ce a dinga yafewa juna. Allah da ya halicce mu ya san halin mu. To akwai masu kyautatawa, akwai masu munanawa, akwai masu fada, akwai masu hassada, akwai masu keta, akwai masu mugunta, akwai masu sharri, akwai masu kaza. Sai ce khuzul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Shi ake kira akhlaqul kibar. Akhlaqul kibar, ka yafe wa wanda ya cuce ka, ka je ma wanda ya yanke maka, ka ba wanda ya hana ka. Waɗannan halayen ba za ka iya siffatuwa da su ba sai ka kai ƙarshe a daraja a addini. Wanda ya cuce ka, ka samu iko ka ce na yafi, yafiya ga wanda ya zalunce ka, bawa wanda ya hana ka, ba bawa wanda ya baka ba. Wannan dama ana yi, kowa ma yana yi, ba wanda ya baka. Ka je ma wanda ya yanke maka yana da wahala, amma ka saba zuwa ma wanda ya je maka, to ka je ma wanda ya yanke maka, ka bawa wanda ya hana ka, kai afuwa ga wanda ya zalunce ka. Shi ake kira akhlaqul kibar. Wani kana son ka zama na Allah sai ka shiga wannan halin. Allah ya ce da ina kama ku da abin da kuke min da yanzu ba kowa a bayan ƙasa. Da Allah yana dankan mutane da abin da suke masa, baya kau da kai, baya yafiya, baya gafara, da yanzu ba kowa a ban ƙasa. Don kowa taɓa wa Allah wani abin da saboda shi ma sai a kifar da ƙasa, amma sai Allah ya yafe. To wannan yafuwar ta Allah ita muke cin moriyar. Shi yasa ya ce mu ma mu zama masu yafiya. Akwai wanda ya cutar da Sayyidina Abubakar ta hanyar shiga masu yaɗa ƙage da aka ma ƴarsa Nana Aisha, kuma Sayyidina Abubakar yake ci da shi, yake sha da shi, yake kula da shi. Amma da aka zo ana ma ƴarsa sharri Nana Aisha, sai ya zama cikin masu yaɗawa. Da aka same shi da laifi, annabi ya sa aka yi masa bulala 80 ta ƙagen da ya mana na Aisha. Sai na Abubakar ya fushi, ya ce na daina baka ci, na daina baka sha. Sai Allah ya ce wala ya atal ulul fadl minkum wasa'at an yutu ulul qurba. Kada masu daraja daga cikin ku su dinga rantsuwa ba za su yi alheri ba. Wal ya'fu wal yasfahu, ku rangwame, ku yafiya. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ku ba kwa so Allah ya yafe muku? Abubakar ya ce na yafe, kuma a ƙara masa ƙarin albashi akan wanda ake bashi da. Sannan Allah ta'ala a cikin suratu Ali Imran ya ce waɗanda suka taimaki addinin Allah, suka tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne waɗanda Allah yake ba su kyakkyawa a duniya, sannan kuma da kyakkyawan mafi kyau a lahira. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Allah yana tona asirin Yahudu.
Yace daga cikin manyan laifukan su, fa bima naqadihim mithaqahum, duk alƙawarin da aka yi da su sai sun warware. Kenan wara alƙawari mummunar sifa ce. Ba za ka yi daraja a musulunci ba sai ka cika alƙawarin da ka ɗauka, kuma ka ki ɗaukan alƙawarin da ba za ka cika ba. Kar ka ɗau alƙawarin da ka san ba za ka cika ba, amma in dai ka ɗauka ka cika. In ko ka san ba za ka cika ba, ka ce a ba zan maka alƙawari ba. Ƙara mutum ya ji zafin ba kai masa alƙawari ba da kai masa alƙawari ka ki cikawa. Daraja ce in kai alƙawari ka kiyaye shi. In ko ka san ba za a ce a tsaya, ba zan maka alƙawari ba. Kowa ya ce wane ne maka alƙawari, a ce ya ce to zai cika. To ka kai ƙoƙari jama'a su maka shaida da cewa in ka ɗau alƙawari kana cikawa, har a kai da cewa wane ne ya yi alƙawari, an ce ya ce to zai cika. Kar ka zama ciki wanda za a ce waye maka alƙawari, kai ƙyale shi, rabu da shi, wannan bai san daraja alƙawari ba. Kaga tun a duniya ka samu mummunar shaida, to kuma ita za ta bi ka har lahira. Allah ce saboda yawan warware alƙawuransu na la'ance su, kuma na sanya zukatansu ta zamo busasshiya, ta ƙeƙashe, zukatan sun ƙeƙashe, ba sa jin wa'azi. Sannan suna musgudar da magana daga inda aka ajiye ta, suna yin fassara ba daidai ba, suna ɗaukan abubuwa ba yadda aka sanya su ba, ka manta rabo da yawa na abin da aka yi musu wa'azi, aka faɗakar da su, aka tunatar da su. Allah ya ce ba za ka gushe ba kana tsinkayar yaudara da ha'inci daga cikinsu sai 'yan kaɗan, saboda Allah mai adalci ne, ya ce ana samun 'yan kaɗan a cikinsu da ba sa haka. Bisa duk lalace al'umma ba za a rasa nagari ba. Kada ka zo kai kuɗin goro ka ce duk an lalace. In ka ce duk an lalace, to kai ne farko. Ka ce an lalace amma ba a rasa riga a menene nono a riga. Sai Allah ce kai musu afuwa, ka kau da kai, kai rangwame. Allah yana son masu kyautatawa.